Masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau gashi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine darasi na 33, kuma muna cikin babi na 23, babun fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Mun shiga babin, an mun karanto hadisai ɗaiɗai a cikinsa har hadisi biyar. Yanzu za mu tashi kan hadisi na shidda a cikin wannan babi, wanda yau mun ini nawa? 12 ga wata na bakwai na musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 23 ga wata na farko, miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am, hadisin da muka kwan akai shine hadisi na 10 ne ko? Za mu tashi na 11. Na'am, haka ne. Na 12? Haka ne. To, mun karanta na 10. Yanzu bari mu tashi na 11, sai mu yi muƙarana da wannan na 12. Na'am, ya ce alhadi ashara, kun ga wuri? Duk kun ga wuri? Na'am, ya ce alhadi ashara, hadisi na 11, ana Abi Sa'idin al-Khudri. A mu yi wanga ko? Aha, to yawa. Asani ashara, hadisi na 12, an Abi Abdullahi, shine ko? An Abi Abdullahi, an karɓo daga baba Abdullahi. Wane ne baba Abdullahi? Yace Tariq bin Shahabin, Tariq dan Shahabi al-Bajali al-Ahmasi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Anna rajulan, ya ce lalle wani mutum, sa'ala annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya tambayi Annabi, wa qad wada'a rijlahu, alhali ya aza kafarsa, fil garzi, akan garz. Mun san garz, likafa, likafa, kasan likafa wadda aka hawan mi yawa, wadda aka aza da doki a haushi bisa sirri. Yawa, in ka aza kafarka sai ka taka ka sunkuya ka hau doki. To wannan bawan Allah ko da ya tambayi Annabi, kafa tai tana bisa likafa. To menene ya tambayi Annabi? Yace ma Annabi, ayyul jihadi afdal, wane jihadi ne mafi falala a cikin jihadi? Wane jihadi ne mafi falala? Kala, Annabi ya ce mishi, kalimatu haqqin, ita ce magana ta gaskiya da zaka faɗe ta, inda sultanin ja'iri, a wurin shugaba, sarki, alƙali, shugaba, ko ne irin shugaba ne, iya zan azzalumi ne, ja'iri ne, ka zo ka faɗa mai magana ta gaskiya, kai mai nasiha, ka faɗa mai abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce. To wannan shine babban jihadi. Yalla mun fahimta. Ashe idan kana tare da shugaba, sai kan lura cikin tahiya ta akwai zalunci, akwai babakere, akwai cin haƙƙin na ƙasa, To ka keɓance shi ka mai nasiha. Saboda nasiha zuwa ga shugaba ba a hitowa a ta tozarta shi. A za ka zo daga kai sai shi, kai mai nasiha, yalla mun fahimta. Ce mai gida, matsayinka na kaza da kaza da kaza, ku ne shugabannin al'umma, idan kun gyaru al'umma ta gyaru, idan kuma an samu matsala ta da ku al'umma ta gurɓace, kaza kaza. Ka shirya dai abin da za ka karanta da shi na jan hankali, ka faɗa mai gaskiya tsakaninka da Allah. To wannan shi ne babban jihadi, kuma shi an ka rasa ga al'umman mu yanzu, sai wanda Allah ya tsare. Saboda kwaɗai, saboda kwaɗai, ba ka iya zuwa ka faɗa ma azzalumi gaskiya saboda abin da kake samu gare shi. Allah ka kare mu. To wannan shine babban jihadi. Rawahu an-Nasa'i bi isnadin sahihi. Imam an-Nasa'i ya ruwaito shi da kuma sanadi ingantacce. Al-gharzu, fasara kalma, ma mana al-gharzu? Bi ghainin mu'jama, da gainun, yan ce mu'jama mai dugu, kamar yan ce muhmala ainun kenan, ba ghainun ba, amma mu'jama mai dugu. Maftuhatin, kuma da fataha. Summa ra'in, sannan ra'un, sakinin, mai ɗauri. Summa zayin, sannan zayun. Wa huwa rikabu kauril jamali, nan ya ce shine abin hawan raƙumi. Kaji, shine abin hawan raƙumi. Amma ku nan doki kuke hawa da shi ko? To ba mamaki wancan zamani har raƙumi ana iya hawa da shi. Idza kana min jildin, amma ana kiran shi da wannan suna ne ake mai garzi, idza kana min jildin, iya kasance ayi shi ga fata, inda na fata ne, mun gane, au khashabin, ko ayi shi da katako ko da icce. Wakila, wasu ka ce la yahtassu bi jildin wala khashabin, baya keɓantuwa sai idan an yi shi da fata ko sai idan an yi shi da katako. Duk da abin da an ka yi shi, in dai za a taka a haura ƙumi ko a taka a hau doki, to shine garz. Mun gane ko? الثالث عشر, hadisi na 13, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Mas'ud, shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Qala, Abdullah dan Mas'ud ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna awwala ma dakhala an-naqasu ala bani Isra'ila, farkon tawaya wadda ta shiga a cikin Banu Isra'ila, annahu kana rajulu, mutun ne ya kasance, yalqar rajula, yake haɗuwa da mutun, fa yaqulu, sai ya ce mishi, ya haza, ya kaiwa ne, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wada ma tasna'u, abin da kake aikatawa na laihi na sabon Ubangiji ka bari, fa innahu, saboda shi abin da kake aikatawa, la yahillu laka, bai halatta gare ka, Allah ya haramta. Ba ya mai wannan nasiha ba? Thumma yalqahu min algadi, gobe kuma sai ya haɗu da shi, wa huwa ala halihi, yana nan dai akan halin shi na sabon Allah. To yanzu me ya kamata shi da shari'a? Kaga dan uwanka na lalata, kai mai nasiha, sabon Allah ne wannan abu da kake yi, Allah ya haramta maka yi ne. Maimako ya bari, sai ka iske shi gobe dumu-dumu cikin shi. Me ya kamata ka yi? Tunda kayi mai nasiha dai, kayi mai bai yi ba, sai ka kaurace mishi. Yalla mun fahimta. Sai ka saye kishin Allah a cikin zuciyarka, ka hi son Allah hiye da shi, ka hi son annabi hiye da shi. Mun gani baya hawa, sahabi ne ya ga ɗan uwansa yana irin alhazb, ya yi maduci haka yana ɗan halbawa, ya karanto mai hadisi, annabi ya hana.
Maimakon ya bari kuma sai ya ƙara yi, ya ce in ce maka annabi ya hana kuma kana yi, to ban ƙara maka magana har abada, ba ni ba kai. Saboda me? Fifita son annabi ya da duk wanda annabi. To su wannan banu Isra'il malumman su ne suke haɗuwa da ƴan uwansu na aikata abin da bai dace ba. Sai mutum ya faɗa ga ɗan uwansa, wane ka ji tsoron Allah, wannan abu da kake bai halitta ba, ka bar shi. Maimakon ya bari kuma sai ya ƙara gani ne yana aikata wannan. To idan ya gan shi ya ƙara aikata wannan, shine ya ce summa yalqahu min al-gadi, sannan kuma ya haɗu da shi gobe yana aikata shi, wa huwa ala halihi, akan dai halin shi na sabon Allah. To wannan aiki da yake aikatawa, fala yamna'uhu zalika, wannan bai hane shi ay yakuna akilahu, wannan bai hana mai cin abinci tare da shi. Maimakon da kaga shi na sabon Allah, ka raba gari da shi, ba kai ba cin abinci tare da shi. To amma wannan bai hana mai ya kasance akilahu, abokin cin abinci shi ne akil. Wa sharibahu, wannan bai hana mai ya riƙa shan abin sha tare da shi. Kaga babu kishi kenan ko? Wa aqilahu wa qa'idahu, wannan kuma bai hana mai zama da shi. Maimakon ya ki zama tare da shi, amma duka wannan sabon Allah bai hana mai ya ci abinci da shi, ya sha abin sha da shi, ya zauna tare da shi. Maimakon da kaga yana sabon Allah, kaya mai magana ɗaya biyu yaƙi, ka raba cin abinci da shi, ka raba sha abin sha da shi, ka raba zama da shi, amma sai ga ya ƙara zama ta da shi. Falamma fa'alu zalika, lokacin da sun ka aikata haka, daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah ya buga zuciyoyin sashi wa sashi. Allah ya saye kiyaya tsakaninsu, ba su ƙaunar juna. Saboda me? Ba su saye kishin Allah cikin rayuwarsu. Idan mutum kaga yana sabon Allah ya ƙi bari, ka saye kishin Allah, ka yi son Allah da annabi Allah ya da shi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abana'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidin fiha. To ashe mutanen da suke da imani da Allah da ini ƙarshe ba za ka same su ba suna ƙauna, suna jefa soyayyarsu da mai saɓon Allah, ko da iyayensu ne, ko da ɗiyansu ne, ko da yannansu ne, ko ƙannansu, ko da danginsu ne, barranta suke da su, saboda suna kishin Allah. To wannan wa shine farkon naƙasu, farkon tawayawar ta shiga cikin banu Isra'il. Sun maƙala ta'ala, sannan sai Allah madauki ya ce, ko sun maƙala sai annabi ya ce, lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila, Allah an ci wanda suke kahirrai daga cikin banu Isra'ila, Allah an ce su ala lisani Dawuda, ta harshen annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, haka ta harshen Isa dan Maryam. Zalika bima asaw, wannan la'anta saboda sabon Allah da suke yi, wa kanu ya'tadun, sun kasance suna ƙetare iyaka. Allah ya ce kanu sun kasance la yatanahawna an munkarin, ba su yin hani dangane da munkiran abu fa'alu wanda mutane suke aikatawa. Kaga da mutane suke aikatawa, maimakon su kyamace su, to ba su hana su. Maimakon ka gan shi ka yi mai nasiha shi bari, ya ki bari, ya ƙara, maimakon ƙara hane shi, to la yatanahawna an munkar, su ba su yin hani dangane da munkiri fa'alu wanda mutane suke aikatawa. Allah ya ce labisa ma kanu yaf'alun, tibda abin da suke aikatawa. Allah ya ce tara kasiran minhum, kana ganin da yawa daga cikin su, yatawallawna alladhina kafaru, suna jibinta soyayyar su ga wanda suke kahirai. Allah ya ce labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tirda abin da sun ka gabatar kawunan su da shi, an sakhida Allahu alaihim, ta yanda Allah ya hushi da su, wa fil azabi hum khalidun, kuma su a cikin azaba za su dawwama. Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi, da a ce su yi imani da Allah, wan nabi, Da a ce sun yi imani da annabi, wa ma unzila ilaihi, da abin da an saukar da shi ga annabi, mattakhazuhum awliya, da ba su rikan kafirai su kasance masoyansu. Allah ya ce walakin na kasiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Wannan na ji san muku ita ne, ai shi cewa ila qauli fasiqun ko to. Sun maƙala, sai annabi ya ce kalla, a'aha, wallahi ina rantsuwa ga Allah, la ta'murunna bil ma'rufi, lalle ko dai ku yi umarni da kyakkyawa, wala tanhawunna 'anil munkari, kuma ku yi hani ga mummuna, wala ta'khudunna ala yadi zalimi, wala ta'khudunna, ko ku yi ruko ala yadi zalimi, akan hannun azzalimi, ku hana mai zalunci, wala taqurannahu ala alhaqqi aqran, ku tirsasa shi zuwa ga biyar gaskiya tirsasawa, wala taqsurunnahu, ku takaita shi alal haqqi akan gaskiya qasaran, matuƙar takaitawa, ya zan bai aikata komai sai gaskiya. Aw la yadribanna Allah, ko Allah ya buga bi qulubi ba'dikum ala ba'd, zuciyoyin sashen ko akan sashi, ya zan ba ku ƙaunar juna. Summa la yal'anannakum, sannan Allah ya la'ance ku, kama la'anahum, kamar yanda ya la'ance su. Da Allah wannan me yake karantar da mu? Umarni wajibi ne yin wa'azi ko ba wajibi ba ne? Wajibi ne. Dan idan al'umma ba su wa'azi, babu masu wa'azi cikin su, to yanda Allah ya mai Yahud da Kirista haka zai musu. Dole na mu yi hankuri da masu yi muna wa'azi, mu san da alkhairi na suke kira mu da shi. Kun ga Yahudu, Allah ya karantar da mu da sun ga tunatar da junansu, sun ka gaji na cewa yau sun yi an ƙi bari, jiya sun yi an ƙi bari, sun ka ƙyale mutane cika nasu babu baka, sai Allah halakar da su gaba ɗaya. Ashe mai wa'azi baka fusata ka ce na yi an ƙi imani, don haka ba ruwanmu da mutane, ba mu ƙara yi. A ku ci gaba da yi. Da yin kuka kame bakunanku, sai Allah shi yi muku iri yadda ya mu wannan al'umma. Ashe ta gaskiya dole za a faɗe ta ko akan kowane na, kuma ba za a ji tsoron waɗanta ba akan kowa. Dini za a haɗe muku kai a tai muku abin da suke son su yi muku, ku dai ku isar da sako. Dan da an bar wa'azi kuma halaka al'umma ta zo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, ko rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa hadha lafzu Abu Dawud, wannan lafazi ne na Abi Dawud. Wa lafzu Tirmidhi, amma lafazi ne Imam Tirmidhi, ga inda annabi ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma waqa'at banu Isra'ila fil ma'asi, lokacin da banu Isra'ila sun ka abuka a cikin sabon Allah, nahatuhum ulama'uhum, malumman su sai sun ka hane su, sun ka ce musu abin da kuke haramu ne, Allah ya haramta. Falam yantahu, al'umma su ba su hannu ba, al'umma su ba su hannu ba. Daga nan wannan malumman su maimakon su ƙaurace ma al'ummar su, fajalasuhum, sai sun ka rinka zama tare su fi majalisin, cikin majalisansu, mazamnansu, inda masu sabo Allah suke zama, sai suka koma wa zama can. Wa wakaluhum, sun ka koma cin abinci tare da su. Wa sharabuhum, sun ka koma shan abin sha tare da su. Fa daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah ya buga zuciyoyin sasan su a sashi. Allah ya garwa zuciyoyin su, ba su son junansu. Wa la'anahum, Allah ya la'ance su ala lisani Dawud, ta harshen annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, haka ta harshen annabi Isa dan Maryam. Dalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan saboda sabon Allah da sun kai suna ƙetar iyaka. Kun ga duk wanda sun ka fara karatu tun nan cikin Ahadari, mai Ahadari Abdurrahman Ahadari, Allah shi mai rahama, Ya karantar da wala yahillu lahu an yanzura ila muslimin bi nadratin tu'zihi illa an yakuna fasikan. Sai ya ce fa yajibu hijranuhu. Baya halitta mutum ya riƙa yi ma musulmi dan uwan shi kallo na cutarwa, kallo wanda yake iya cutar da shi, saboda akwai kallo na cutarwa. Wani kallo da kaga mutum da ya mashi yana cutar da kai, dan ko waswasi sai ya ma cikin rayuwa, wanda lahiya cikin wancan dubi ya cutar da kai, ya sa ka aiki, ya sa ka zato, yanzu ya barka da aiki. To ya ce baya halitta ga musulmi shi dubi zuwa ga musulmi da dubin da ya cutar da shi. Sai ya ce illa an yakuna fasikan, sai fa in fasiki ne. Shi fasiki shi ke mutane irin wannan dubi. Duk wanda ya biyo zero na gare shi, duk wanda ya biyo yana ba shi haushi. In Allah ya ma ni'ima, in ka bi shi bata, in ma talaka ne, in ya bi shi bata, shi dai bai bar kowa ba. To irin wannan mutum fa yajibu hijranu, wajibi ne, ya zan wajibi a yi a ƙaurace mishi. Zama tare da fasikin mutum hadari ne. Allah ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. Zama tare da fasiki, in azaba ta zo za ta shahe ka. Ai ko azabar duniya, misali da mun kai, kana zama kana kwana tare da ɓarai, radda an to kwasa ɓarai duk za a biya da kai, babu ruwan su ce kai ba ɓarawo ba ne, saboda in ba ɓarawo kake mai za ka zama tare su. Haka yan to kama mashaya yan ƙwaya, kana cikin su, duk kwashewa ake. Duniyan ma musiba su ta shahe ka, to balantana ga Allah. An Qur'ani ya karanta da kai ba zama tare da fasiki, sunnan annabi ta karantar da kai. Yanzu gashi nan malumma sun karantar da mu duk cikin Ahadari. Yace wala yahillu lahu suhbatun fasiqin, bai halitta gare shi abuta da fasiki. Fasiki ba abuta da shi, amma yanzu suna nan fasikai su ne abokansu. Kana iya ganin almajiri yana abuta da mazinati, kowa ya san mazinati ne, muke ka abuta da shi? Ko mashayi, kowa ya san mashayi ne, muke ka abuta da shi in ba kai ma kana dan kwankwamawa ba? Saboda Allah, kaga duka wannan bai dace. Allah ka kare mu. Na'am. To lokacin da annabi ya faɗi wannan, fajalasa, sai annabi ya zamna. Wa kana muttaki'an, ya kasance kishin gide. Lokacin da ya koro mana wannan bayanai, duk annabi yana kishin gide ne, to in sai ya zamna. Faqala, sai annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa ga Allah wanda rayuwata take da hannunsa, hatta ta'tiruhum alal haqqi aqran, wallahi sai kun tirsasa su zuwa ga biyar gaskiya tirsasa. Kenan akwai waɗanda su dole sai an tirsasa su akan gaskiya. Yalla mun fahimta, duk wanda kake da iko akai ne yana zalunta al'umma, yana ba daidai ba, dole ka hane shi, ko da ƙarhin tuwo ne, saboda zai halakar da al'umma. To amma yanzu kaga lalacewa al'umma, dan ba a cewa lalacewa zamani ko lalacewa al'umma. Da annabi ya ce wala tasubbu dahara fa inna Allah huwa dahar. Annabi ya ce kar ku ɓaci zamani, Allah shine zamani. Amma yanzu in mun tashi ya muke yi wanga kazan zamani, sai ga an ɓaci zamani. Zamani ne Allah na ko al'umma da cikin shi, al'umma da ciki, amma zamani min lahin shi da lahi. Allah ka sa mu gane. To lalacewa al'umma yanzu, mutum yanzu yake ganin ɗanai ko ɗiyanai suna aikata ba daidai ba, sai ya kame baki ya su, wai zamani ne, wai zamani ne. Yana cuta wa mutane sai a bar shi, wai zamani ne. Ko kuna cikin majalisi ana zamne, ba mamaki wani daga cikin sai ya kona sigari, duk ya ci amana ku, duk ya hura muku hayaki, kun ba ku iya mai magana, ya ci amana ku, bai halitta ba. Ko da dokar ƙasa bai dace ba ka cuta mutane, to balantana musulunci. In kana ta da mutane da ba su shan taba, shi dai shan taba haramun ne, To in za ka sha abin ka laɓe can ka sha abin ka. Dan in ka sha ta da wanda ba su shan ta, ka hura musu hayaƙi, ka ci amanarsu. Ka ci amanarsu. To ku in dai ba ku ma kun zama wasu iri ba, ku hana mai zama tare. Dan fasiki ne. Duk wanda Allah hana ba yana yi fasiki ne. Shan taba fasikanci ne. Fasikanci ne. Mu ji tsoron Allah. To duk irin waɗannan ba a zama tare su. Sai sun bari. Inda ana musu hakan da sun bar shan taba. Wani ma shi ga iza ɗaya ne sayan taba. Ɗayanka kenan ka ce su sha. Akwai wani sanadiyar barin shan taba ta yi. Ɗanai ƙarami ne, yana tare abokai na yara, da ya ga migon taba sai ya riko ce abin babana. Sai da ya tara miguna da yawa, ya zo ce baba ga abinka. Sai Allah ya jefa shirya gare shi, ce la hawla wala quwwata illa billah. Daga nan sai ya bar shan taba. Yana haɗa ya sa abin babana. Yanzu ka tura ɗanka sayan taba, wani ma ya ce a kunno ma da can. Domin kake nuhi? Kana karanta da shi me? Kuma ya ga kana sha, kana hirkar da hayaki, har da hanci. Shi ma sai ya koya. In kuma matarka ta yi magana ta ce kana ci amana ta, sai a ce dan me? Ka ci amana ta. Allah sawaka. To sai fasara kalmomi. Qauluhu, magana shi da ya ce ta'tiruhum, ku tirsasa su. Ma ma'ana ta'tiruhum? Ay ta'tifuhum, ku hada su da gaskiyar ta. Wal taqsurunnahu, ma'ana shi wala tahbisunnahu, ku tsare shi akan gaskiyar ta, dole sai ya bi ta. Arrabi'u ashara, hadisi na 14, an Abi Bakar as-Siddiq, an kai da mayya daga Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Qala, Abubakar Siddiq ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum lataqra'una hadhihi al-aya. Yace ya ku mutane, kuna karanta wannan aya. Wace aya? Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Yace kuna karanta wannan aya, amma sai kuna fassara ta ba fassarar da annabi ya fassara ta da shi ba. Saboda ku kuna fassara ta da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, alaikum anfusakum, ku kiyaye kanku. Kowa tashi ta sai kowa ya kiyaye kanshi. La yadurrukum man dalla idha hadaytum. Idan kun kai haka, duk wanda yake batacce ba zai cutar da ku ba. Ma'ana kamar suna fassara ayar na Bahaushe, in jiwa ta huce kai ne ta fada bisa kan kowa. To ya ce ba haka ma'ana take ba. In jiwa ta huce kanka, to kai yadda za ta huce kan wani, karka ce ta fada kan wani, ta faɗo ƙasa. To yadda mutane suke fahimta wannan aya kenan, wai alaikum anfusakum, ku ji da kanku, la yadurkum man dalla idza, in dai kun kashi da kanku, duk wanda ya bace tun da kashi ba zai cutar da ku. Yace ba shi aya take nuhi ba, saboda in shi ne aya take nuhi ana wa'azi. In dai ka zan shirye, ina kai ina aza mutane akan shirya, can su ci gishin kansu. Yace to dan ku san ba haka aya take nuhi ba. Yace wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, naji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innan nasa, mutane, lalle mutane, idza ra'aw zalima, idan sun ga azzalumi, falam ya'khudhu ala yadayhi, ba su yi ruku akan hannaye ne ba, sun ka hana mai zalunci, aw shaka, sauran kaɗan, ay ya'ummuhum Allahu bi iqabin minhu, sauran kaɗan Allah ya game azaba da su, duk a game azaba a halakar da su. Ai kamar bayan da mun gani ne, wanda ke cikin jirgin ruwa, kuna cikin jirgin ruwa, ga hawan sama ga na ƙasa, sai na ƙasa ce bari mu kuskuce don mu riƙa ɗibuwar ruwa. In kun ka bar shi kuskuce, da Allah in ruwan za su lume al'umma, na gidan ƙasa ne ko har na sama duka.
To inda kun hane shi ha, shikenan. To haka ne ko gobe, ko gobe bannar da al'umma suke yi, idan an ka hane su sun ka hannu, sai a samu aminci, a samu zaman lafiya. Amma in mun ka kame baki saboda tsoron mutane su taya abin da suke so, ga nasi yanda yake a gyara musu dan dai a samu zaman lahiya, to babu zaman lahiya. Dan duk wanda aka ruga cikin wuta babu zaman lahiya gare shi. Allah, babu zaman lahiya. Zaman lahiya na cikin aljanna, amma duk wanda aka ruga cikin wuta babu zaman lahiya. Shi yasa nasiha ake yin ta, wa'azi ya zama wajibi. Allah ka sa mu gane. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasa'i bi asanidin sahiha. Sai wannan babi, kun san in kaga ana wa'azi an tabi aikin ga ko shari'a ba ta bar kowa ba. To yanzu wanga babi da malumma na da aka gare su, idan san da shi Allah da annabi babu abin da suka rage. Eh, wa'azi kan kowa yana faɗuwa. Yanzu wa'azin malumma na gashi nan, su buɗe kunnuwansu. Eh, ya ce babu taghlid uqubati man amara bi ma'rufin aw naha an munkarin wa khalafa qawluhu fi'luhu. Babi ya ce babu ga wani babi me yake karantar da mu? Taghlizu uqubati, girman azaba. Eh, girman azaba gawa man amara bi ma'rufin, duk mai umarni da kyakkyawa, aw naha an munkarin, ko yayi hani da mummuna, amma wa khalafa qawluhu, sai magana shi ta saba ma fi'lahu, aikin shi. Ashe cewa ne shi ayi bai yi, cewa na shi a bari bai bari. Ugu eh, to barka ji azabar shi. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa, Allah ya ce ata'muruna nasa bil birri, yanzu ku yi umarni ga mutane da aikata kyakkyawa, ku yi musu umarni su aikata kyakkyawa, wa tansawna anfusakum, ku ko kuma da kawunan ku ba ku aikatawa. Sai ku ce mutane su yi amma ku ba ku yi. Wa antum tatluna alkitaba, kuma ku ke karanta littafi, ku ke karanto aya ku ce Allah ya ce, ku karanto hadisi ku ce annabi ya ce, amma ba ku aikatawa. Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba ku da hankali? Da Allah, ko yanzu mutum ne yayi rugo ya ce muku ga zaki nan, ga zaki nan, kuna ta gudu, sai kun ga ya gyara zama. Da Allah akwai hankali. To shine misali na malamin da ke cewa ayi kaza a bar kaza, mutanen da ya ce ma suna aikatawa sun tsira, shi ko ya tsaya a cikin halaka. Dan da ya ce muku ga zaki ko kai gudu, kun ga kun tsira, amma shi ya tsaya zaki na wuri ne. To haka ne, kace Allah ya ce ai kaza, mutane suna tai. Allah ya ce a bar kaza, mutane sun bari. Kai ko kana ta aikatawa, kana ganin wayo ne, dubara ce, ai ba su ganewa. To sun tsira, kai ko ka halakar da kanka. Sai Allah ya siffanta duk masu yin haka da shi hankali. Allah kar ka samu daga cikin su. Wa qala ta'ala, har Allah madauki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke fada abin da ba ku aikatawa? Dan me kuke fada abin da ba ku aikatawa? Kabura maqatan inda Allah, girma azaba kushi ya girmama a wurin Allah, an taqulu ma la taf'alun, saboda kuna fada abin da ba ku aikatawa. Kushi ya girmama, Allah baya son haka. Allah yana hushi da mutanen da ke cewa aikata amma ba su aikatawa, ga mutanen da ke cewa ayi amma su ba su. Wa qala ta'ala, har wa Allah madauki yana fada ikhbaran, Allah yana ba da labari An Shu'aibin, dangane da Annabi Shu'aibu sallallahu alaihi wasallam. Ashe kowane annabi an kire shi ce sallallahu alaihi wasallam. Mun bayyana ko? Me Allah ya faɗa? Allah ya ce wa ma uridu. Allah ya hakaito mana magana Annabi Shu'aibu, abin da Annabi Shu'aibu ya faɗa ga mutanansa. Yace wa ma uridu, ba ina nuhin ba ne, an ukhalifakum, in maye muku, ila ma anhaakum anhu, zuwa ga abin da na hane ku akai. Da nace ku bar ƙarya, ba ina nuhin in maye in yi ta ba. Da nace ku bar zina, ba nuhin zai yi ba. Da nace ku bar shan taba, ba ina nuhin in sha ba. Da nace ku bar cin amana, ba ina nuhin in yi ba. Ba na nuhin in maye muku zuwa ga abin da na hane ku. In uridu, ma'ana shi ma uridu, ba komai nake nuhi tsakanina da ku ba, illa al-islah, sai gyara. Wallahi duk mai wa'azi, duka malami, in dai malamin Allah ne, ba abin da yake buƙata tsakanin shi da mutane sai gyara. Ku gyara, mu gyara. Gyara kayanka ne, bai zan daidai sabke muraba ba. Gyara kaya ne. Shine wa ma uridu illa al-islah mastata'tu, ba komai nake nufi tsakanin da ku ba illa al-islah, sai gyara. Mastata'tu, gurgurdan iko, ko ne iya ƙoƙarin shi shi gyara. Wa ma tawfiqi illa billah, babu inda daidai shi ce ga Allah. Duk wanda yake so ya samu daidai, ya aikata daidai, to ga Allah ne ake samu, shi bi hanyar Allah. Alaihi tawakkaltu, saboda ni gare shi ne dogara, wa ilaihi unib, zuwa gare shi zan koma. Wannan duk cikin bonus ne, idan shi bai kawo muku duka ba. Wa ana abi abin wa ana Abi Zaid Usama bin Zaid bin Haris radiyallahu anhuma kala, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa. To ku saurari hadisi, ga hadisin maluma wanda ba su yi aiki da abin da suke faɗi. Dukkanin malami ko almajiri wanda yana mutane wa'azi amma magana shi ta saba ma aikin shi, to ga hadisi. Annabi ya ce yu'ta bir rajuli yawmal qiyama, za a zo da wani mutum ini na alqiyama. An ce wani mutum ba a darajanta shi ba saboda bai yi abin da zai samu daraja, amma abin da ake nuhi malami mai ilimi, za a zo da mai ilimi hamshakin malami yawmal qiyama, inna alqiyama, fayulqa fin nari. Kaga jiho shine mazabi, fayulqa, sai a buga shi cikin wuta, sai a kada shi cikin wuta. Ana jefa shi, fa yaquluna fatandaliqu, sai yan ce fatandaliqu, kamar ka ce fatakhruju, sai duk ta hito aqabu batnihi, kayan cikin shi. Dibo wata irin wulga wanda za a yi mai, ya ka jefa shi sai kayan ciki su hito. Da Allah in tambaye mu, yanzu ku samu mutum mai ƙarfi irin kashin gawa wanda ake sai suwa, mai sunansu ‘yan kuran buroda ko, sai a samu mashi ƙarfi wulga guda bisa ƙasa. Da Allah haji bai zuwa haji sai zo ko? To shi na shi ma irin wannan mugun malami an ka wulga shi cikin wuta sai hanji sun hito. Shi ne annabi ya ce fayul kafin nar, sai a jefa cikin wuta, fatan daliku, sai su hito, a ƙaƙabu baɓani, duk kayan ciki ne sai su hito. Fayaduru, sai ya ta birgima biha, da wannan hanjin nasa da wannan hutar da yake ciki, kama ya duru alhimaru, yanda ka san jaki yana juyawa yana birgima, birraha, a cikin raha. Mun san raha, raha, raha duci ne na nuku. Yanzu wannan kalma ku sanya ta cikin internet in kun hita, ku ga dutsen da za a baku. Kama larabu da babu abubuwan nuku, machine ko Akwai duci da ake hada duci da duci. To duci na ƙasa an ka aza shi, sai aza hatsi ko dawa misali, sai a kawo guda na sama. To da mun sha da ƴan makama sai a ta gurza shi. To gurza shi ga da ake niko ne ba, niko ne. To su ƙwararri wanda sun ka ƙware, akwai haro wani salo da suke wata dubara. Sai a yi misali ƙaton abu haka, sai a marwa wannan duci irin shi, sai su yi dubarar da sai a ɗame jaki a kai, sai a aza mai abinci haka. To kewaye nan da yake ta yi kamar yana ta niko ne, shi na dibi an zuba mai ci, shi ko niko na shi ta yi. Eh, ko sai a ta mai haka, ana ta biwa da tsaba, sha ta ci, niko ne yake yi. Kaga juya zai ta yi ko? To haka malamin nan zai ta yi da hanshin shi. Fa yajtami'u ilaihi ahlun nari, duk ɗan wuta sai su taru zuwa gare shi. Kadiba musiba malam, azaba da aka ma ɗan wuta. Shi yasa azaba wuta daban-daban ce. Kowane gwargwadon laihin shi ne, gwargwadon me? Gwargwadon azabar shi. Azabar wani ta haita wani musiba. Ko nan duniya idan ana cikin mace, in ka ga macin wani sai ka gana kama mai sauƙi ne, ko ba ka? Sai ƙarshen ta ma sai ka zo jemawa da shashe, kuma ga kana cikin naka. To haka ‘yan wuta sai su taru akan wannan malami. Fa yaqulu da sai su ce mai, ya fulanu, ya kai wane, sai su kiri suna ne, ya kai malam kitiga, ko ba ka ba? Eh, ya kai malam kitiga, malaka, me ya faru? Lahiya, mina nan ga aiki. Alam taku ta'muru bil ma'ruf, washin ba kasance kana umarni da kyakkyawan duniya? Wa tanha 'anil munkari, kuma kana hani da mummuna, haka ne? Fa yaqulu, sai kitiga ya ce bala, eh wallahi wallahi, saboda lahira ba ƙarya, ba ƙarya. To me ya faru? Sai ya ce kuntu amuru bil ma'ruf, na kasance ina umarni da kyakkyawa, wala atihi, amma ban zo mishi. Sai in ce ku ta karatun Qur'ani, ku ta yin sadaka, ku ta gaskiya, ku ta salati ga annabi, ku ta kaza, ku ta kaza, amma ce bai yi. Wa anha anil munkari, na kasance ina yin hani da mummuna, na kasance ina hani ga mummuna, wa atihi, kuma sai in zo mata. Sai ga malami ya ce a bar zina, amma sai ka sha kwana shi a bishi. A bar cin amana, sai ga ya ci amana. A bar gigara, sai ga shi na gigara. A bar annamimanci, sai ga shi na yi. A bar cin riba, yana ci. A bar cin rashawa, sai ga yana ci. Duka dai abubuwan da yake hanawa bai hannuwa sai shi aikata. To wannan shine ya jawo mai wannan musiba. Allah ka kare. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Qauluhu, magana shi da ya ce tandaliqu, ma ma'ana tandaliqu? Huwa biddal, da dalun almuhmala, kaga wadda ba ta dugo, ba zalun ba, inda mu jamani ya ce zalun. Wa ma'anahu, ma'ana shi takhruju, ma'ana hanji za ta hito. Wala qadabu, ma ma'ana aqdabu? Ai al'am'a'u, su ne hanji. Wahiduha, guda sai a kire shi kitbun, hanji. Allah ka kare. To muna shiga wannan babi ne ko? Muna ɗan sauran lokaci ko? Na'am. Yace babul amri bi ada'il amana. To ga wani babi yana karantar da mu yin umarni da bayar da amana. Duk wanda an ba amana, wallahi shi bai ka wannan amana.
Bayar da wannan amana yanda an ka bashi ita. Duk mai cin amana, to ga musibar da ke zuwa samuwarsa. Wannan babi abin da ya karantar da mu kenan. Wannan babi abin da ya karantar da mu kenan. Bayar da amana. Amana tana da yawa, amma za mu gani. Qala Allah ta'ala, Allah madauki ya ce, inna Allah ya'muru an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allahu akbar. Allah yana muku umarni, Allah yana umarni an tu'addu al-amanat, amma yadda amanoni, ila ahliha, zuwa ga ma'abuta amanoni. Duk wanda suka ba ku amana, ku mai bayar da wannan amana. Wa idza hakamtum bainan nas, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi. Kai, Allah ma dalla da abin da yake muku azi da shi, na cewa ku bayar da amana in za ku yi hukunci, ku yi hukunci da adalci. Inna Allaha sami'un basira. Allah lalle ya kasance, inna Allaha kana sami'an basira. Allah ya kasance mai ji ne kuma mai gani. To wannan aya, malam, akwai haɗe daga cikin wani bawan Allah tun bai musulunta ba, ana kira shi Usman bin Talha. Shi wannan Usman bin Talha yana cikin Banu Abduddar. Banu Abduddar. Kun san da Banu Abduddar da Banu Hashim duka abu guda ne. Qusay, mun san Qusay. Qusay kakan kaka Annabi, yana da ɗaya da shi Hashim da wannan Abduddar. To yanzu wannan matsayin nasa, shayar da alhazai tun zamanin jahiliya, yi maɗaki hijabi, ɗaura tuta in za aure yaƙi, Darun Nadawa inda ake zamna a yi shawara, duka nashi. To yanzu Banu Abduddar sai sun so su riƙe komi su gade. Sai Banu Hashim sun ce a'a, bai kamata a raba gado a ba kowa. To su yanka ba su ɓangaren shayarwa, shayar da alhazai da kuma Darun Nadawa da tsabtacewa ɗakin Ka'aba. Su ko Banu Abduddar sai zan hijabin nan da ake ma ɗakin Ka'aba, su ne ke kula da wannan. Kile ga hannunsu ne yake. To haka fa tun wancan zamani har zamanin Abdul Muttalib, kakan Annabi ko kowa dama an san ga aikinsu, kuma dama ɗayan mutum guda ne. To yanzu shi wannan Usman bin Talha, kile gare shi ne yake. Lokacin da Annabi sun tofa tahu Makka, sai ya liƙe ɗakin Ka'aba, sai ya haye bisa, bai son ba shi ba Annabi kile. Annabi ya zo yana so ya shiga ɗakin Ka'aba, ina kile? An ce yana gawa ne. Shina ina? An ka faɗi inda shi. To sai Ibn Ali ya taka da ƙarhin tuwo, ya ƙwaci kekilan nan, ya gaggama magunguna, ya zaka buɗe ɗakin Ka'aba. Annabi ya shiga, ya yi nafila biyu. Kai tsaye sai Allah saukar da wannan aya: inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umarni, amana ce kuma yadda ita zuwa ga masu ita. Ga aya ta sauka, malam. Annabi ya ce wa Sayyidina Ali, amshi kilan nan kamar yadda shi da hannunka. Kun ga da ƙarfi an kwato shi ko? Amma sai ya zo yana lallashi Usman, kai hankuri, abin da mun kai ma ba kyauta, kai hankuri. Sai ce ka ban mamaki, kai da ka zaka amshi kile da hada da komi, kuma zuka to da lalama. Yace to ai baka sani ba, Allah ne sabkar da aya akan ka na cewa a mai da kiran nan gare ka. Yace yanzu haka al'amari yake.
Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Addini haka ne yake ashe. To wallahi har yanzu hira gan nake muku, har yanzu kilan nan yana nan gare su. Daman salsala ce, salsala ce. Yadda ka san aikin su Abbas, Abbas su ko ɓangaren su, tunda su ɓangaren Abdul Muttalib ne, ɓangaren shayar da alhazai, aikin nan da an sani nasu har yanzu yana nan. Ko yanzu ka zo maka sai a baka tarihi. Ai salsala ce, komi an san da shi, daga wani zuwa wani, daga wani, daga wani, har yau kowane aikin da ake yi na aikin hajji, aikin da ake yi na kula da baki da kaza, salsala ce tun kakannin kakannin kakanni har yana nan. To wannan shine sanadin shiga shi musulunci. Dan shi Abbas ya so a bashi shiga mai gaba ɗaya ma. To da Allah saukar da wannan aya, an zo aka misan mai gidan shi, ka sai musulunta. To kun ga duk abin da musulunci ke karantar da mu, da muna mu'amala mai kyau wanda musulunci ke karantar da mu ko, wallahi da kafirai sun rage duniya. Shi yasa in kaga Allah ya fahimtar da mutum addini, rahama ce ta Allah. Inda sai ya zaka ne yayi mu'amala da mu, wallahi akwai matsala. Da yawa daga cikin mu suna kore mutane, amma rahama ce ta Allah. Sai Allah ya tusa imani cikin zuciyar kahiri, sai ya furta kalmar shahada. Amma wallahi inda dan mu'amalolin mu na malam, da yawa daga cikin mu muna musulmi amma muna ci amanar musulunci. Dan duk abin da musulunci ya hana duka an game ana ta yi. Yau ka faɗa mai abin da ba a yi wanda musulunci bai hana, wanda kuma al'ummomin da Qur'ani ya ba mu labari duk sanadiyyar irin wannan ayyuka ne aka halakar da su. Mutanen Annabi Lutu luwaɗi ne suke yi, luwaɗi. Da Allah zuwa luwaɗi ba a maɗugo. Mutanen Annabi Shu'aibu ga sunan tauye ma'auni ne suke yi, suna tauye ma'auni da kuma hoshi da makami. Da Allah ba a yi. Samudawa muna so ka tsageranci, ƙetare iyaka, saba alƙawari. Ayi alƙawarin taguwa da sun saba. Da Allah ba a saba alƙawari cikin musulmi. Ga adawa wanda sun kai kowa ƙarhi, su ko alfahari ne sun kai, izgili, alfahari. Da Allah yanzu musulmi ba su alfahari, ba su izgili. Duk abin da Allah halakar da al'umma saboda shi, duk yanzu al'umman musulmi sun gama suna aikata, sun gama suna aikata. Sai wanda Allah ya tsare. Ba dan rahama Allah ba da yi ta ga annabi, ya mai alƙawalin cewa ba zai halakar da al'umma shi ba iri yanda an kama al'ummar da, zai jinkirta musu sai alƙiyama kowa a kama shi lahinsa. Kana ganin duk yanzu duniyar nan kowa ba sai an kama shi lahin shi ba, ko ba haka ba? Da tuni an manta. Ina Allah ya ce walau yu'akhidhu Allahu lin-nasi ma kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamman. Ko da Allah yana kama mutane da laihinsu, Allah ya ce ma taraka ala zahriha min dabba, min dabba, da ko kyashi babu duniyar ne yanzu. Wallahi da za ka yi tambaya, to min laihin kyashi, to ya azaba ta zo tana ba ne shi har wanda bai ci bai sha ba. Amma Allah ya jinkirta mu. Jinkirin na alkhairi ne ga wasu, kuma sharri ne ga wasu. Jinkiri ma alkhairi ne ga wasu, da wasu suna iya tuba, kuma sharri ne ga wasu, dan ba su tuba ƙara kawai su. Kaga sai zai inna ma nu'akhiruhum liyazdadu isma, sai jan jinkirin da su ƙara lahili. Allah ka kare mu. Wa qala ta'ala, har Allah madauki ya ce inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Allah ya ce inna aradna al-amanata, lalle musu Allah ya ce mun gitto amana ala samawati akan sammai, wal ardi da kasai, wal jibali da duwar watsu. Mi Allah yake nufi?
Wannan taklifat, abin da an ka dora mana muna yi na bauta, sai da Allah ya riga gitto shi da sammai. Allah ce ya ke ya ku sammai, ga amana, ga amana ta ibada. Ya ku kasai, ga amana ta ibada. Ya ku duwar watsu, ga amana ta ibada. Fa abaina ayya hamilna, sai sun ka ƙi su ɗoka. To wannan gittowa da Allah ya gare su ne irin gittowa ne, shi ne malama sun ce ala takhayyur, akan zaɓi ne, ba tilas ba ne. Inda tilas ne suna kiyawa dole su, amma zaɓi ne Allah ba su. Dan saboda su sun tambaya Ubangiji, idan mun ka kiyaye amanar, me ya sakamakon mu? Allah ya ce aljanna. Idan mun ka saba, Allah ya ce huta. Wa ashfaqana minha, sai sun kai tsoro, sun ce ya Ubangiji, abi ya yi ƙarhin mu. Wa hamala hal insanu, sai da Adam ya gawo ya ce aloru. Yanzu ba ga gaba matsayi, yadda mutum shi da kai ne ga son matsayi. Ku zaɓe ni, in kuka zaɓe ni zai yi muku kaza, zai yi muku kaza. Annabi ya ce kuna son matsayi, amma zai kasance na dama inda alƙiyama. Dan adadin al'umma da aka baka jagoranci, adadin tambayar da Allah zai shi. Ashe duk matsayin da Allah baka, kai ko jagoranci ne na khams salawat, amana ce, amana ce. Karantar da al'umma makaranta ko amana ce. To balantana an sa cikin dukiya, balantana an baka mulki, cika amana ce. Kaga wa hamala hal insan, adam sai ya doka. Allah ce innahu, saboda shi da adam kana zaluman, kaga zaluman mai yawan zalunci ne, kan shi ma bai bari ba, dan nan zalunta kashi ne, zaluman mai yawan zalunci ne, jahulan ko mai jahilta abin da aka gaba. Shi kullun adam yanzu ne shi ke dibi, yanzu matsayin gada an ka bani, yanzu gada da ka dibi, bi ta da kulli abin da ke biwa bayan mutum bai tunani shi. Kaga jahulan ya jahilci abin da aka sai ya doka. Allah ya ce dan mi li yu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqat. Wannan domin Allah ya azaba ga munafiqai maza da mata, wal mushrikina wal mushrikat, domin Allah shi azaba ga mushrikai maza da mata. Wa yatubu Allahu ala mu'minina wal mu'minat, domin Allah shi karɓi tuba na mummunai maza da mata, saboda wa kana Allahu ghafurur rahim. Duk wanda ke amana, to Allah zai gafarta mai, zai kuma bashi commission. Duk abin da an ka baka na amana, jagoranci al'umma an ka baka, kai adalci. Ina yanda nan ka bambanta da su, kai ne shugaba, ko can sai an samu canji. Yanda kake jagora al'umma nan ɓangaren sallah, karantar da al'umma, in dai kayan da Allah ya ce kai ma haka ne, saboda commission da za a baka. Duk mutum da ya karanta sai an baka commission. Kaga ko ta akwai bambanci. To kuma aka san haka, in mutum bai kiyaye ba kuma akwai matsala. Allah ka kare mu. Muna karanta hadisi guda ko? Lokaci yayi. To insha Allah wani sati sai mu tashi farkon hadisai, tunda mun shi bayanin ayoyi ko? Eh, sai mu tashi darasi na 34. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamin wajen da karatu baya da aka yi, to kamar inda mutum ƙasar dan ya gane yana fama da yin tuku.
Eh, mala ya ce dangane da hadisin da an karanto karatun baya, idan kai nasiha ga dan uwanka ya ƙiji, ka kaurace mishi. To idan mutum na cibbo yana aikata sabon Allah, kai mai nasiha ya ƙiji, sai kai kaka, kai ma sai ka kaurace mai, amma kauracewa mai kyau. Wa hajirhum hajaran jamila. Duk haƙƙin shi, matsayi ne na dan uwanka, babanka, zumunka, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ka mu'amalance su a cikin duniya mu'amala mai kyau. Ya ce mu'amala mai kyau, haƙƙin su zaka ba su.
Amma kuma kana nan fusace, ba za ka saka musu jiki iri yadda ka yi da ba. Wani wai lahiya in ka canza muna, ai ka san dalili, saboda sabo Allah kake yi. Ka zanga ka san Allah ya hana kuma kana yi. To kaka wannan sai in Allah ya kaddare shi da shari'a sai fahimtu. Mun fahimta ko? Amma ba shi ke nuna suna sabo Allah haƙƙin su ki ba su ba, haƙƙin suka ba su na zumunta, na abin da suke so. In ma ayi mutum abin farin ciki, ka taya shi farin ciki. In ayi mai abin jajantawa, ka jajanta mishi. Amma ban zama tare da ku, ban ci abinci tare da ku. In lokacin ci abinci ya naku daban nau daban. Wani lahiya? Ah, annabi ya ce wala ya akul ta'amuka illa taqiyu. Kakka bari wani ya ci abinci sai mai jin tsoron Allah. To kaga tana sai ga wa'azi na shiga. Illa mun fahimta. To ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu da fatan wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mai da sharri su zuwa gare su. Ya Allah, ƴan uwan musulmi da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka buɗe mana ƙofofin rahamaka a cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, bayanka da sun ka rigaye mu musulmi, Allah ka gafarta musu. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke da lafiya, Allah ka sa wannan lafiya ta kasance jari na bauta gare ka. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai.